Saboda annabi a guna ya fi ƙadiriyya, ya fi Tijjaniya, ya fi izala, ya fi shi'a, ya fi ƙungiya, ya fi babana, ya fi babata. Ba wani abin da nake iya ganin in kwatanto shi da takalmin manzala, yana ganin takalmin annabi ya fi albarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni da farko jan hankali na akan su 'yan shura, ko da su kwamitin shura ba rantsar da su ake yi ba, amma duk sanda aka ɗauko amana aka ce an ba da ita a hannunka, to so ake kai hukunci tsakaninka da Allah. Da abin da za a yi, abin da Allah yake neman mu da shi, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bintul Mahzumiyya ta yi sata, an zo gaban shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana so a yi bambankiya, ta fito daga mafi girman gida da kabila, ana so a kawar da hukuncin da Allah ya sauka akan asa wasariqu wasariqatu. Manzo Allah ya ce akan wannan kuke neman ku bambankiya in san yadda hukuncin Allah akan wanda ya cancanta? Ya ce lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat qudi'at yaduha, ko Fatimatu ce da take tsokanyar jikina ta yi abin da wannan ta sai na yanke hannunta. Saboda haka mu duk sanda za a zauna da mu a ba mu amana, muna son mu riƙe amanar, musamman wannan amanar ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka mu tsaya mu duba al'amarin nan. Kuma a nan duk bijiman malaman da suka yi kyankyasa malamai ne nan, duk malaman ashifa ne. Haƙƙin shugaba mun san yadda yake a gun Allah, tarihu sabbi mun san shi yadda yake a gun malaman addini. Wannan matsayin cewa kai ana magana akan annabi, wafadu bani tamimin suka zo gaban manzon Allah suka musulunta, za a naɗa musu shugaba. Ga manzon Allah, ga sai na Abubakar anan, ga sai na Umar anan. Sai na Umar ya kawo kan da ya ce Rasulullah, ina ganin a naɗa musu wani. Sai na Abubakar ya kawo kan da ya ce ya Rasulullah, ina ganin wafadu bani tamimin ɗin nan ga wanda za a naɗa musu. Da ya faɗa, sai na Umar yana gefe ya Rasulullah, ina ganin wani za a faɗa. Sai na Abubakar ya ce kai ko Umar, kullum kamar jira kake magana ka faɗi saɓanin magana ta. Waɗannan duk a sahabbai ba masu girma da daraja kamar su. Abun annabi suka koyi addini, a nan suka koyi sallah, a gaban su wahayi ya saukai ƙari, su suka ci gaba da addinin ma bayan ƙarewar manzon Allah. Amma Allah kishinsa akan annabi bai jira Abubakar da Umar sun tashi daga gaban annabi ya tura mala'ika ce maza ka je ka same su. Sai da aka saukar da ya ayyuhal lazina amanu uku, ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum, tahbata a'malukum, an tahbata a'malukum fa'ili tahbata fi'li an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan saƙon aka je wada manzo Allah aka ce gaya musu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, daga yanzu ga jan layi, kar a sake daga murya a gaban manzon Allah. Ba fa akan bukatunsu suka yi ba, akan maslahar addini suka yi, ba kuma bakan magana suka yi ko wata kalma suka yi mara kyau ba. A'a, sun yi tankiya a gaban ta kai ga murya an ɗan ɗaukaka a gaban annabi. Allah bai kalli cewa zuciyar Abubakar a cike take da ƙauna annabi ba, bai kalli a ɓoye zuciyar Umar a cike take da ƙaunar annabi ba. A'a, Allah kawai ya musu hukunci akan zahirin aikin da suka yi. Ya ce an tahbada a amalukum, aikin ku za ta ruguje, wa antum la tashkuruna, ba ku san ta rushe ba. Ya kama Abubakar akan daga murya, aikin da ya na shekara 23 a ce a rusa shi a lokaci guda. Umar a ce a rusa aikinsa a lokaci guda, ba bakan magana ba, a cikin ladabi suka yi musayar yawo tsakaninsu, amma da ce ya rugurguza aikinsu a murya a gaban annabi. To ai ka ga inda mutum wato ko da ba malami ba ne ya kamata ya gane wani irin Haƙƙi matsayin manzon Allah yake da shi a wajen Ubangiji. Haƙƙin annabi a wajen Ubangiji ba na wasa ba ne. Da wannan kare haƙƙin, da wannan darasta annabi ɗin, da wannan ɗaukaka annabin da muke da shi ne Allah ya sa jihar Kano ta kai duk inda ta kai, ta yi zarra, ta yi fintin a cikin sauran jihohi. Wannan kambi ne Allah ya bamu, ya kamata mu tsaya mu kiyaye wannan kambun, mu riƙe shi da kyau yadda Allah ya bamu wannan kambi. In dai ba a ɗaga wa Abubakar ƙafa ba, ba a ɗaga wa Umar ƙafa ba, hatta sahabin da yana zuwa ya daina zuwa, annabi ya ce ban ga wani ba, a nemo shi. Aka gaya masa annabi yana neman ka. Ya zo, annabi ya ce kwana biyu ba ka zuwa. Ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce in an ɗaga murya a gaban ka za a rushe aiki, ni kuma bebe ne sai na ɗaga murya nake magana, in za a gaya sai an ɗaga. A dan haka na gaba zan iya ci gaba da zuwa ba, garin in zo in sami yadda Allah kuma in haɗa fushin Allah. Ya daina zuwa. Annabi ya ce akan haka ne? Ya ce kai Allah ya maka ya karɓa hanzarin ka, ci gaba da zuwa, babu komai. Wannan ayar bata ishi Allah ba, sai kuma sako da wata: ya ayyuhal ladzina amanu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Allah ya ce kan mu yadda mu sanya kiran annabi a tsakanin ya zama irin kiran kawo kanmu. Wanda Ibn Kasir a cikin Qur'an ya ce abin da ake so a kambama annabi, a azzama annabi, a buwayantar da annabi, kada a bar wani ƙasƙanci ya samu manzon Allah. Wannan ta biyun bata isa ba, Allah ya kuma turo da ta uku duk cikin suratul Hujurat. Ya ayyuha, saboda Qur'ani da ya zo ban kwana kawai Allah yana saka dokar a girmama annabi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi. Allah ya hana ahir duk ma wani mai imani da Allah kar ya sake magana a gaban annabi in bai ba. Kar ku gabace shi da aiki, sannan kada ku gabace shi da magana. Idan shi ya shawarce ku, ku yi magana. In bai shawara da ku ba, a jira annabi, a komai sai ya yi magana, za a yi magana. Wannan duk haƙƙin annabi ne Allah yake mana jallayi a kansa, ya ba mu misali da waɗanda suka fi kowa girma da ɗaukaka. To wannan a matakin waɗanda in za a kalle su ne a ce ya Allah zai rusa ayyukansu bayan ba wanda ya isa ya ce Abubakar bai fi kowa ƙauna annabi ba, amma bai zama hanzari na Abubakar abun Allah ba. Allah ya wa Abubakar hukunci da zahiri. To wannan fa matsalar ba fa ita ce ta ɗaya ba, ba fa ita ce ta biyu ba, kuma mumini ba a harkarsa a rami sau biyu. Wani abu ya faru a baya, an danna mutane har ana cewa wannan gwamnatin addini ba a gaban ta yake ba. Aka sake na biyu, shi ma na biyun aka danna mutane, wannan fakaro na uku kenan. Kar mu zo ana maganan nan tun muna da juna fuska da fuska, a zo a halin da kuma sai abin da ba a fata ya faru, kuma a zo ana cewa ai an zo a jura mu nan muna gani za mu iya abubuwan da za mu yi in muka yi muka gaba shi kenan. Jama'a ne suka kai kara, ba mu muka kai kara ba. Mataki mutane ne suka ɗauka, ba mu ba ne muka ɗauka. Idan muka ɗau abin da ba shi jama'a suke tsammanin za a ɗauka ba fa, abin da duk ake gudu zai iya faruwa. Abu na ƙarshe, kalmar kwarkwata taflirasa, wannan kalma zaman da suka yi, shi bawan Allah nan ya masa bai faɗa ba, kuma kilif ɗin mu a nan an sa mana kuna ji me ya faɗa na sai ya ce taflira saboda Allah ku tuna ba, sai ya ce an same shi da kwarkwata, aka samu kansa da kwarkwata, tana cire masa kwarkwata. Tana da fasare-fasare kala-kala. Kuma Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin Zadul Ma'adinsa abin da ya faɗa ya ce kwarkwata wata halitta ce da gumi da dauɗa da rashin wanka yake sababta ta a jikin ɗan adam.
Sannan a tufafi ma gumi da ƙura da rashin tsaftace tufafi yake sababta ta a tufafin adam. Saboda haka kwarkwata ba abin da yake kawo ta a cikin kowace irin ƙabilan mutane sai ƙazanta ne yake kawo ta. Faɗan kwarkwata ga kowane mutum faɗa masa da Hausa ne kai ƙazami ne, ba ta da wata fassara. In ba ka ce ƙazami ba, mutum ya ce malam na zo tun jiya ban sha ruwa ba. Malam Nura, me yake nufi? Kishirwa yake ji. Wannan mafahumi ne, mafahumin kwarkwata mafahuminsa kai ƙazami ne. Kilaf ɗin kuma yana nan, sadda ya ce bai faɗa ba, ga kuma kilaf ɗin yana nan ana haɗa ma ana tura ta. To abin da nake kira da shi a hatama shine shura mu sani mu ba kotu ba ne, ba alƙalai ba ne. Wala Allah abin da nake faɗa su ga daidan abin da na faɗa cewa abin nan kuskure ne, mu dai a littafi wannan kuskure, wulaƙanta annabi. Idan wani bai gamsu ba, da ni in na gamsu wannan abu gwamna ce masa suka yi prosecuting mutumin nan a kotu. Kotu kuma ba jahilai ba ne, malamai ne, alƙalai na musulunci na shari'a sun san hukunci, ba akan wannan lamar suka saba hukunci suka so hukunci ba. Kuma gwamnati tana yadda da alƙalancinsu don tana tura mutane da yawa su ne mata hukunci. In dai mun yadda kotu adalci take, in dai an yadda kotu daidai take, to tunda wala Allah da wanda suke ganin malamai in sun yi nasiha ya isa a haƙƙin annabi ba komai za a iya bari. To a ɗau abin nan gwamna wanda suka kawo ƙara a takardar da sakatare ya cewa sun ce a kai shi kotu. Mu ba shura ba kotu ba, mu ba alƙalai, abin da yake so mu ba shi shawara. To tun da kaga ina ganin mafi yawancin mu dai mun san wannan tankisi ne ga annabi. To shashin da Allah ba lallai su su gano tankisin banda mu da su. Yanda aka ɗauka aka ba wa gwamna a kai kotu, in ya kai kotu duk abin da kotu ta yi, mu daga shura mun aminta, mun yadda, mun amince. Yau in an yi prosecuting ɗinsa gobe alƙali ya ce zo in wa bulala 10 ko gidanku ba kai daidai ba, ko bai gaya masa wani abu ya ce tashi ka tafi. Mu mun yarda, amma haƙƙin annabi ni a matsayina na memban shura wallahi ba zan taɓa yadda a san yadda haƙƙin annabi ina da bakin da zan magana ba. Salamu alaikum.